نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Alhamdulillah, ci gaba da karatun littafin At-Targhib wa Tarhib na al-Imam al-Mundhiri daga wannan masallaci mai albarka, masallacin tunawa da Sarkin Musulmi Muhammadu Bello a cikin garin Kaduna. Za mu tashi a darasi na 32. Wa an Ibn Abbas, nan ne, nan ne ko? Wa an Ibn Abbas, wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma. Muna magana akan falalar aswaki ko? Daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya yarda da shi da mahaifin shi Abbas, kala ya ce: kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yusalli bil laili raka'ataini raka'ataini. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana yin nafila da daddare raka'a biyu, yayi biyu ya sallame, yayi biyu ya sallame. Thumma yansarifu fayastaku. Bayan ya gama nafilfilin kuma, kafin yayi sallan asuba kuma yayi aswaki. Kaga yayi aswaki sau biyu kenan. In ya tashi zai fara qiyamul laili, zai yi aswaki ya alola. Idan kuma ya gama qiyamul lailin kuma, kafin ya fito sallan asubahi zai sake yin aswaki, saboda tsafta na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda abubuwan da muke ci mu ma kenan, mu zamaninmu da muke ciye-ciye, abubuwan da muke ciye-ciye ya yawaita. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a zamanin shi babu wannan ciye-ciyen, babu wannan a yakito wancan, a yakito wancan, da mai zaƙi da mai maiko da mai menene, babu. Dabino suke ci da ruwa da cikui da ɗan abin da ya samu, in nama ya samu, in bai samu ba gurasan nan dai shi kenan. Amma duk da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake matuƙar kula da yin aswaki. Da haka yana da kyau musulmi su kwaikwayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su zamo laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mu kwaikwayi annabi ko da yaushe. Ka yawaita yin brush. In ba ka da toothpaste, abin da ake sanyawa na wanda ake sawa a buroshi a wanke baki, idan ba ka da shi, ka samu gishiri da toka ko ka samu gawayi, ka dinga dangwalawa, ka niƙa, ka dangwala, ka dinga wanke bakin akai akai kana yin aswaki. Wannan sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. رواه ابن ماجه والنسائي ورواته ثقات. وعن أبي أمامة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Wannan hadisi mun gabatar da kamar yadda muka saba faɗa, idan muka zo hadisin farko da malam zai kawo, zaka ga ya kawo hadisi ingantacce, ba wani tantama a kai. To daga nan, tunda dai falala yake faɗa, sai ta kawo sauran hadisai har da waɗanda malamai suka yi magana akan ingancin shi, kamar wannan da za mu karanta yanzu, cewa tasawwaku, ku yi aswaki, fa inna siwaka matharatun lil fami, domin aswaki na tsarkake baki, mardatun lirabbi, yana janyo sababi na yardan Allah. Ma ja'ani Jibrilu, mala'ika Jibrilu bai taɓa zuwa ba, illa ausani bis siwaki, sai ya mun wasici da yin aswaki, hatta laqad khashitu, har sai da ne tsoron an yi furaba alayya wa ala ummati, kar a ɗora mun da ni da al'umma ta, kar a ɗora mana yin aswaki. Walaula anni akhafu an ashukka ala ummati, ba dan kar na tsananta wa wannan al'umma tawa ba, la farattu alaihim, da na wajabta musu yin aswaki din. Yace wa inni la astaku, na kasance ina yin aswaki, hatta khashitu an uhfiya maqadima fami, har ina jin tsoron kan na goge ainihin dasashina ko kuma gaban bakina saboda yawan yin aswaki da sabuntawa. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma anin nabi sallallahu alaihi wa sallam.
Qala laqad umirtu bis-siwaki, an umarci ni da yin aswaki, hatta zanantu annahu yunzalu alayya fihi qur'anun aw wahyun, har sai da ne tsammanin nan gaba za a saukar da ayan yin aswaki ko kuma wahayi. Rawahu Ahmad wa Abu Ya'la wa lafzuhu qala qad umirtu bis-siwaki. A lafazin an ce a manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce an umarce ni da yin aswaki hatta khashitu an yuha ilayya fihi shay'un, har sai da ne tsoron kada nan gaba a yi min wani wahayi game da yin aswaki. Wa an Wathilata bin al-Asqa radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce umirtu bis-siwaki, an umurce ni da aswaki, hatta khashitu an yuktaba alayya, sai da ne tsoron kar a wajabta aswakin. Rawahu Ahmad wa Tabarani wa fihi Layth bin Abi Sulaim. A cikin isnadin akwai wani rawi mai suna Layth ibn Abi Sulaim, amma dai hadisan duk da muka karanta da wayanda za mu karanta nan gaba duk sun wadatar akan muhimmancin aswaki. Wa an Ummi Salamata radiyallahu anha qalat qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ma zala Jibril yusini bis-siwaki, mala'ika Jibril bai gushe ba yana wasici, yana bani wasici ne aswaki, hatta khiftu ala adrasi, sai da ne jiwa haƙora na tsoro. Rawahu Tabarani bi isnadin layyin. Wa Aisha radiyallahu anha qalat qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam lazimtu siwak, na lazimci aswaki, hatta khashitu an yudrida fiya, har sai da ne tsammanin zai cire mun haƙora. Duk hadisan da kaji sun zo akan cewa annabi ya ji tsoron ya yi aswaki har yana jin tsoron haƙoran shi za su fita, shine yudrida fiya, ya zuban mun da haƙora. Ko hadisan da kaji sun zo an ce annabi yana jin tsoron kada asuwaki, garin yin asuwaki bakin shi yayi jini ko makamancin su, wa'annan ba su inganta ba. Daga ciki da akwai wannan. Iyaka dai kawai lalle annabi ya kwaɗaitar da ayi asuwaki, lalle wannan ya inganta. Kuma maganan cewa a duk sanda annabi zai yi sallah yana asuwaki, shi ma wannan ya tabbata, kuma malamai sun kwaɗaitar da wannan, har ma da hadisin cewa an umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi asuwaki har sai da yayi tsammanin Allah zai saukar da ayar asuwaki a cikin Qur'ani. Wayannan duk sun inganta. Amma hadisan da suke cewa annabi ya ce yayi asuwaki har sai da yayi tsammanin haƙoran shi za su zube, wannan bai inganta ba. Na'am. رواه الطبراني في الأوسط ورواته رواة الصحيح ورواة البزار من حديث أنس ولفظه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لقد أمرت بالسواك، أو أمرتنا دا أسواكي، حتى خشيت أن أدرد، حسن ne tsammanin haƙorana za su zube. Kaga wannan bai inganta ba. Addaradu suqutul asnan shine ake cewa adrad, wanda yake haƙoran sun zube, wannan bai inganta ba. Kamar yadda muka saba faɗa muku, lalle mun ga wajabci da kuma lizimtar musabawa da mutane, in an karanta hadisi da bai inganta ba, ku saba muna muku bayanin cewa wannan hadisin bai inganta ba. Wannan kuma yadda na sha faɗa, Ahlus sunna sun saba da wannan. A wurin karatu ne malami ne na sunna kaɗai zai maka aiki uku akan hadisi. Zai karanta maka hadisi, ya faɗa maka wannan hadisin ya inganta kuma ga yadda ake aiki da shi. Ya faɗa maka wannan hadisin bai inganta ba kuma ba a aiki da shi. Ya faɗa maka wannan hadisin bai inganta ba, amma da akwai wasu hadisai da suka zo da irin wannan ma'anan, ko kuma ma da akwai wannan ma'anan a Ƙur'ani, don haka mun faɗi isnadin shi ne bai inganta ba, amma ma'anan shi ya zo a Ƙur'ani da wasu hadisai, za a yi aiki da shi. Ahlus sunna shine zai warware maka, ya bambance maka hadisai har kala uku. Wannan ya inganta ko ba zai shiru ba, zai ce ga yadda salaf suka yi aiki da hadisin. Kaga ba a bakka ba a duhu. Wannan zai ce maka bai inganta ba, kuma dama salaf ma ba sa aiki da wannan. Wannan zai ce maka bai inganta ba, amma ai da akwai hadisai ingantattu da suke da irin wannan lafazin, don haka za mu yi aiki da shi saboda dama ya tabbata. Kaga duk wanda yake zuwa karatu gaban malamai Ahlus sunna ya saba da wannan.
Amma waɗanda suke 'yan bid'a ne ba za su iya yi wa mutane bayani akan wannan hadisin ya inganta, wannan bai inganta ba. Domin ai ita bid'a dama an gina ta ne akan ƙarya, an gina ta ne akan hadisan da ba su inganta ba. Yanzu menene yafi rashin inganci? Menene yafi rashin inganci da cewa sai bayan shekara 1200 sai wani ya ce ya ga Annabi kuma ya ruwaici hadisin Annabi, ya gan shi ido da ido, ba a mafarki ba, kuma ya ruwaita kuma ya zama addini? Kaga wannan da akwai mai hankalin da zai yadda da wannan? To idan 'yan bid'a suka fara yin bayani akan hadisi ya inganta, wannan ya inganta, wannan bai inganta ba, to wannan maganan da suka gina mazhabarsu a kai na cewa an ga Annabi ya ba da sabon addini, shi da akwai abin da ma ya fi shi rashin inganta? To shi yasa babu yadda za a yi ɗan bid'a ya zaunar da kai yadda muke yi ɗin nan. In mun karanta hadisi mu ce to wannan ya inganta, in mun karanta wani mu ce jama'a wannan fa bai inganta ba. In ɗan bid'a yayi wannan, ai bid'a ta mutu kenan ai. Eh, ai bid'a ta mutu kenan ai. Ina kallon wani hira da aka yi da wani babban malami cikin malaman da suke kira zuwa ga bid'a, yana bayani akan cewa sai shi ne mai tambayoyin sai yake tambayan shi, yake cewa akramakallahu, da akwai wani shehi, shehin ya ce duk wanda ya yi mafarki da shi to ɗan aljanna ne. Mafarki kawai, in ka mafarki da wannan shehin kawai kai ɗan aljanna ne. Shi ne sai shi ɗan jaridan ke tambayan wannan malamin, ya ce to wai akramakallahu, wannan maganan wai da akwai wani hadisi ko wani aya ko wata madogara bai tabbatar da haka cewa in aka yi mafarki da shehi mutum ya zama ɗan aljanna? Kawai sai ya ce ai kai ba za ka gane ba ne. Yawwa, ai kai ba za ka gane ba ne. To kaga daga nan an sai da kai. Ma'ana sai a sa maka impression ɗin cewa ba za ka gane ba. To idan ka yadda cewa ba za ka gane ba, kaga sai ka tafi tafiyanka a makaho. Eh, ba za ka gane ba ne. To shikenan ka yadda, to Allahu akbar, Allahu akbar, ai mu ba za mu gane ba. To amma shehi ku dai kun gane ko? To ai kun gane mana. Shikenan kawai sai su je a haka. Amma dama ai in dai za a yi bayani a ce wannan ya inganta, wannan bai inganta ba, to bid'a ta rushe gaba ɗaya. Gaba ɗaya bid'a ta rushe in dai za a ce wannan hadisin ya inganta, wannan bai inganta ba, to bid'a ce za a fara cewa bata inganta ba. Dan ita ce aka fara cewa gashi Annabi ya faɗi magana bayan shekara 1000 da wani abu, Annabi ya ce a yi kaza, kuma an gan shi ido da ido, kuma wai ya zama addini. Kuma kawai da dai ya zamana babu hujja sai a ƙirƙiri sunaye a sa wa mutane. Yanzu da nake wannan bayanin, in wani ya ji wannan bayanin sai ya ce a kun ji shi ko? Ku rabu da shi, minkiri ne. To me minkiri? Shikenan su kuma jahilan an ce to ku rabu da shi, shi minkiri ne. Shikenan sai ce au to sunan shi minkiri, eh to shikenan mun rabu da shi. Shikenan fa hujja. Me ya hujja? Ba wata hujja, kai an kirkira wani suna an sa maka, amma babu wata hujja. Kaga shine wannan abin da 'yan bid'a ke yayi daidai da abin da Nasara suke yi. Nasara me suke cewa? Idan ka karanta wata aya daga Bible, sai su ce ba za ka fahimta ba saboda kai babu Holy Spirit a tare da kai. Ba haka suke cewa ba? Duk abin da za ka ɗauko ka ce ai chapter kaza verse kaza a cikin Bible ai ta nuna Annabi zai zo. Ai chapter kaza verse kaza cikin Bible ta nuna ana alola, ta nuna ana sallah, ta nuna ana azumi, kaza da kaza. Sai su ce duk abin da ka karanta kai ba za ka gane ba saboda ba mai ganewa sai in kana da Holy Spirit. Kawai wannan wahami ne fa. To kai annabi ne da kake da Holy Spirit? A yau ga ikon Allah. Da kaga tun da kai ba annabi ba ne, to ba Holy Spirit ba ne, devil ne ke tare da kai. Iblis ne kawai aka ɗaura maka a wuya. In ka ce ka gane, to Iblis ya samu wurin zama kenan. Da haka jama'a musaba in mun karanta hadisi za mu ce wannan bai inganta ba har ya zama a jinin jikinmu.
Ya zama a cikin jikinmu mun san cewa akwai maganan da in wani ya ce Annabi ya ce, za mu ga wannan ya cika a addini, ya cika a mutunci, ya cika a ilimi. In ya faɗi a maganan Annabi za mu karɓa. In wani ya ce Annabi ya ce, za mu ce wannan ɗayan uku, ko dai addinin shi akwai alamar tambaya, ko mutuncin shi akwai alamar tambaya, ko haddan shi na ilimi akwai alamar tambaya, to bai isa ya faɗa mana, ya isan mana da saƙon Annabi ba, domin shi kanshi tukunna ba mu yarda da shi ba tukunna. Sai a ce to wannan hadisin da'ifi ne. Kenan in aka ce hadisi da'ifi, Annabi ake tuhuma? Wanda ya zo kana zaman zaman ka ya ce Annabi ya ce, to shi ne ka ce kai malam dakata, a'a a'a, kai da yanzu da baka kula da sallah, kai ne kuma Allah zai baka amanar riƙe addinin shi? Ai waɗanda Allah ya ba riƙon addini, ya ba su amana, suka riƙe addini, su ne irin su al-Imamu Malik, waɗanda an shaide su akan tsoron Allah, kaga ɗaya kenan. An shaide su akan mutunci, kaga biyu kenan. An shaide su akan hadda da kaifin basira da riƙe ilimi, ba sa mantuwa. To wa'annan ka gani in suka ce Annabi ya ce, sai mu yarda. Amma kuma kana can kana shiririta, sai ka ce Annabi ya ce, kuma sai mu dinga bautawa Allah da magana da ka ce Annabi ya ce. To shine sai mu ce wanda ya kafu a addini da mutunci da ilimi, to sai ya faɗa mana Annabi ya ce. Wanda bai kafu a addini da mutunci da ilimi ba, sai mu ce ba za mu karɓi ruwayar shi ba, wannan ruwaya tashi da'ifiya ce. To sai Allah ya rufa mana asiri, duk wannan binciken da ake yi gabaki ɗaya sai aka yi shi a shekaru 300 na hijira. Gaba ɗaya aka yi aka gama a shekaru 300 nan na farko. Duk ilimin addini an riga an gama rubuta shi a shekaru 300 nan na farko, an gama. Daga shekara ta 1 bayan hijira zuwa shekara ta 300 bayan hijira, ba abin da ya rage ba a rubuta ba. Lokacin tabi'i tabi'ina duk sun ƙare, waɗanda Annabi ya wa shaida ya ce khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma allazina yalunahum, fiyayyun mutane waɗanda suka yi zamani da ni. To sahabin ƙarshe da ya rasu a shekara ta 110, saboda a shekarar da Annabi sallallahu alaihi wasallama zai wafati, a shekara ta 11 bayan hijira, da daddare wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa sahabbai, wannan hadisi Bukhari ya ruwaice shi, Annabi ya ce wa sahabbai, ya ce a ra'aitum lailatakum hazihi, ya ce wa sahabbai, kun ga daren nan? Kun ga daren nan da muke ciki? Ya ce fa innahu la yabqa ala zaharil ardi mimman huwa alaiha laila ahadu. Annabi ya ce babu wani mahaluki wanda zai rayu a bayan ƙasa daga cikin waɗanda a yau suna bayan ƙasa, babu wanda zai rayu ba'da mi'a, bayan shekara 100. Da haka daga nan an ja layi. Duk wanda ya zo bayan a shekara ta 11 Annabi ya wannan bayanin ko, to duk wanda ya zo bayan shekara 111 ya ce shi sahabi ne, sai mu ce kai ba sahabi ba ne. Dan a wannan shekarar ne Annabi ya ce fa innahu la yabqa ala zaharil ardi mimman huwa alaiha laila ba'da mi'a, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda yake doron ƙasa a yau ɗin nan, to ba zai wuce shekara 100 ba. Annabi ya sanar cewa duk wanda ya gan shi, to babu wani sahabin da zai wanzu bayan shekara 100, sun gama mutuwa. Waɗanda suka yi tsawancin kwana ai su ne irin su Anas ɗan Maliki, su sun yi wurin shekara 100. To kaga ko shi sanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina shekaran shi 10 ma, kawo ko shi ya rasu kafin wannan lokacin. To kaga wannan shekara 100n sahabbai duk sun ƙare, ba ko ɗaya. Shekara 111 a sahabbai kakaf sun ƙare. To tabi'ai, tabi'i tabi'ina, to addinin Allah fa ya cika. Da ruwayan addini, ku ji wannan maganan, Da fahimtar addini. Kun ga biyu ɗin nan sun cika. Da ruwayan da mene kuma? Da fahimta. Wasu ba su gane me nake nufi ba. Ma'ana shine, in dai ibada ne, ba waɗansu contemporary issues ba. Akwai abubuwan da suke they are contemporary, ma'ana alqadaya al-mu'asira da Larabci, ma'ana abubuwan da yake babu su a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama na matsaloli na mu'amala, kamar tsarin bankuna babu shi a wancan lokacin, kamar tsari na asibiti, a ɗebi jinin wani a zubawa wani, kamar tsari na gwada genotype, a ce wannan AS ne, wannan AS ne, idan suka yi aure akwai yiwuwar su haifi SS, a yi ta wahala, wannan SS ce, idan ta auri SS to kuma shi kenan, wannan AS ne, idan ya auri SS rigima kenan. A'a, duk wannan bincike duk babu shi. Yanzu wannan kaga sabon ilimi ne, za mu iya fatawa a kai, mu kawo ra'ayinmu a kai, mu yi daidai, mu yi kuskure. Amma kaga yadda ake alola, babu wani wanda zai zo yanzu muna alola, muna alolan mu daidai, ya zo ya ce ya samu wani hadisi ya fahimci alolan mu ma ba ta yi ba. Babu wani wanda zai zo muna sallan mu ya zo ya ce ya samu wani hadisi ba ma haka ake sallah ba, sallan mu ma ba ta yi ba. A sallan mu ta yi. Idan ka ɗauki Ahalari, kun ga Ahalari? In ka ɗau Ahalari kai sallah yadda yake a Ahalari, sallar ka ta yi 100% bi iznillahi ta'ala. Eh, dan kawai ba a yi wa Allah gaba gaɗi, da sai na ce Allah ma ya karɓa, amma ka san Allah ba a ne haka. Amma dai ka'idojin da aka ce ka cika, to ka cika. Karɓa ko muna fatan Allah ya karɓa. In kai sallar ka yadda ya zo a Ahalari, sallar ka ta yi. Addinin Allah ya cika, kuma yadda za a fahimci ibadojin nan, sallah, azumi, zakka, duk sun riga sun cika, sai dai mu ta ƙoƙarin fahimta, mu ta ƙoƙarin ganewa. To cikin ikon Allah, rahama ce ta Allah ya sanya addinin nan malamai suka yi rubutu, suka haddace shi, suka rubuta shi, aka gama komai tun zamanin tabi'it tabi'ina. Domin matsalan shi ne, inda a ce har yanzu mu muke ruwaito hadisi sannan ai aiki da shi, ka san da an shiga matsala? Wallahi da an shiga matsala. Eh mana, saboda ruɗin mu yayi yawa, ana neman ƴan ruɗu. To zamanin nan ruɗu yayi yawa. Zamanin nan yanzu wa yake riƙe abu? Wa yake riƙe abu ma yanzu? Ka san da, ba wai da can ba fa. Ka san in na ce da, in dai dan da na sani ne, ai ba da ba ne. Yana da baƙin gemu, ai kaga ba da ba ne. To kaga da yara ba sa mantuwa fa. Ko mu mun taso, idan ana so a yi abu da yamma, tun da safe sai mahaifiyarmu ta ce mana, "Kai yaran nan, in an yi sallar la'asar ku tuna min zan yi kaza." Ana la'asar za mu zo da gudu, "Mama, an yi la'asar, kin ce za ki kaza." To yanzu ka san Allah, idan ka ce wa yaron ka ya shiga ɗaki ya ɗauko maka biro, idan ya shiga ɗakin sai ya yi ɗawafi ƙafa bakwai, ya yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, ya gama kewaye ɗakin, sannan sai ya dawo. Idan ya dawo sai ce, "Baba, da Allah bai kace ma na yi?" Idan zai wasa ko ɗan hawan jinin da kake da shi sai ya ƙara maka. Da haka kawai ka ce, "Ale maka albarka, biro na ce ka ɗauko, je ka ɗauko." Sai ya ce, "Haka ne baba, ya haƙuri." Ya manta. Yara ma yanzu sun manta, bai da nauyin kowa a kai. An ba shi ti da biredi ya sha da safe, ya ci abincin rana, ya ci na dare, amma ya manta komai. To kai yanzu inda a wannan zamanin ake ruwaitan hadisi, ai da mun shiga uku, duk da an manta da addinin Allah. To amma cikin hikima ta Allah sai ya sanya duk aka riƙe addinin nan, aka rubuta shi, aka yi komai tun shekaru 300 na farko, an riga an yi mana duk abin da ya kamata. Ka gani, duk in muna magana yanzu, kaga cikin littattafan nan guda shidda manya-manya, da Bukhari da Muslim da Abu Dawuda da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah, guda shida kenan ko? Gaba ɗaya kaga mazajen da suka ruwaito hadisi a cikin waɗannan littattafan gaba ɗaya mutum 8,800 ne da 830 da wani abu. Gaba ɗaya mutanen da ke cikin Bukhari, Muslim, Abu Dawud da Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, malamai 8,000 ne ko marwaita 8,000 ne da 830 da wani abu. Kaga duka waɗannan 8,300 da 830 da wani abu an rubuta tarihinsu, an san su, an san inda suka fito. Kaga duk binciken da za mu yi yanzu, za ka zo kana yin bincike ne akan wane ne ya ruwaici Bukhari? A'a, Bukhari yana nan gashi nan ma a kasuwa hannun kowa. Sai dai a bincika waɗanda suke cikin Sahihul Bukhari ɗin, ko su kuma waɗanda suke cikin Sahihul Bukhari ɗin duka ga su nan duk a rubuce suke, an riga an san su. Kaga malamai sun hutar da mu ko ba su hutar da mu ba? Gaba ɗaya binciken da za mu yi kan kutubu sitta gaba ɗaya ya ƙare akan malamai 8,800 da yan kai. Shikenan, mun samu sauƙi, mun samu sauƙi matuƙa gaya, dan ba dan haka ba da za mu sha wuya. Al-Imam Malik da ya tashi wallafa Muwaɗɗa Maliki, gaba ɗaya Muwaɗɗa Maliki hadisan malaman shi ne guda 99. Malamai 99 daga cikin malaman shi, dan ba dukansu ba ne. Malamai 99, ɗari ba ɗaya, yawan asma'ullahi husna, to yawansu shine al-Imam Malik ya wallafa Muwaɗɗa a kai. Malamai 99, kana duba tarihinsu duk gasu, duk an san su. Malamansu duk an san su. Malaman malamansu duk an san su. Da kaga addinin mu muna da natsuwa akai, muna da kwanciyar hankali akai. Wanda bai san wannan bayanin ba shine sai kaga ya zo yana zagin hadisi, yana cewa ba hadisi, saboda an taso ba a yi wa mutane bayani sun fahimta ba, kuma dai shari'a ta Allah ce. Saboda an yi ana karantarwa ƙasan nan tun yaushe aka karantar da Sahihul Bukhari? To amma sai ka gani saboda Allah ya nuna maka ɓatan ɓata ce, sai Allah ya ta kafa maka ayoyi. Allah ya ta kafa ma aya akan lalle ɓata ɓata ce. Ba da akwai wani shahararren mutum ba da ya fito kwanan nan, ba na son faɗan sunan shi, wanda ya fito yana da awan bai yadda da hadisi ba, wanda ya fito kwanan nan banda wancan tsohon na da, shi wannan kwanan nan ya fito yana da awan bai yadda da hadisi ba. To in kun kula, kwanan nan aka gan shi a garin Bauchi suna wazifa ko da 'yan Tijjaniya, ba haka ba ne? To yanzu dan Allah, wane irin wauta ne ya fi mutumin da ya ce bai yadda da Bukhari da Muslim ba, sai yanzu kuma ya yadda da Salatul Fatihi lima ugulika? Ikon Allah, abin da ban mamaki. Ka ce baka yadda da Bukhari da Muslim da littafan hadisin da aka rubuta, wanda su sun faɗa maka wannan ya ji daga wannan, wannan daga wannan, har ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Mutanen nan duk an san su, mun san tarihin su, mun san inda suka fito, an rubuta su, suna nan a rubuce, duk an san su. Sai ka ce baka yarda da wannan ba, sai ka zo sai ka ɗauki hanyar kuma wanda shi ya ce bayan wafatin Annabi da shekara 1200 Annabi ya fito daga kabari ya zo Maroko ko Tunusiya ya ba shi hadisi, sai ka karɓa kuma. Kaga wato Allah yana nuna mana lalle wannan batacce ne, dan ɓata ta kai ƙarshen ɓata. Ka rabu da abin da aka ruwaita da isnadi ingantacce, duk musulmin duniya ya yarda da shi, ka zo ka kama abin da kawai aka ce wai bayan shekara 1000 da wani abu Annabi ya fito daga kabari ya zo ya faɗa, kuma wai ka yarda. Ka ko san lalle mutum ya zama menene? Fa innahu min alamati shiqa'i wal khizlani wa tamsil basirati. Kaga duk ta tabbata akan shi kenan. Eh, lalle wato sai na ce Allahu akbar, lalle wannan Allah yana ƙara kwantar mana da hankali, mu ƙara ganin lalle sunna daidai ne. Eh, lalle kam abin da muke kai na riko da mazhaban magabata, abin da sahabbai da tabi'ai da tabi'i tabi'ina suka yi, suka fahimci addini, suka ruwaito mana, abin da salaf ke kai ya ishe mu. Ba mu da buƙatan kuma wani ya zo ya kawo mana wani abu daban ya sa mutane a ruɗu, daga nan har a kai a dinga zubar da jinainai da fituntunu a bayan ƙasa. Allah ya tsare mu. To mu koma cikin bayaninmu. Ya ce wa an Aliyin ko radiyallahu anhu Annahu umira bis-siwaki, cewa an umarce shi da aswaki. Wa qala qala Rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, innal abda, lalle bawa, idza tasawwaka, idan bawa yayi aswaki, summa qama yusalli, sannan ya miƙe yana sallah. Kai aswaki malam, bayan kayi aswaki ka miƙe kana sallah malam, qamal malaku khalfahu, sai mala'ika ya tsaya a bayanka. Idan sallar da kai kayi aswaki, to mala'ika zai tsaya a bayanka. Fa yadnu minhu, ya kusance ka, aw kalimatan nahwahu, ko kuma makamancin haka, hatta ya da'afahu ala fihi, har mala'ika ya sa bakin shi a bakinka. Fama yakhruju min fihi shay'un min alqur'ani, babu wani abu da zaka karanta na Qur'ani in dai ka tashi zaka yi sallah sai da kai brush ko kai aswaki sannan ka miƙe kana qiyamul laili, to mala'ika zai zo ya haɗa bakinka da nashi. Duk abin da ka karanta na Alƙur'ani, illa sara fi jawfil malaki, yana shiga cikin mala'ika. Fatahhiru afwahakum, Annabi ya ce ku tsarkake bakunanku, lil Qur'ani, saboda Alƙur'ani. Wannan hadisi ne ingantacce. Hadisi ne ingantacce, yana cikin falalan yin aswaki. Idan ka tashin nan ko ƙarfe 4:30 ka tashi, an kusa kiran sallan asuba, za ka yi da ɗauwa'i nafila raka'a biyu, za ka samu ka yi, Allah ya karɓa. Ko da za ka karanta ƙulya ne da ƙul huwallahu, ba an ce sai ka yi karatu na abin nan na mahaddata ba. Duk abin da ka samu, ko alamtar kaifa zuwa nasu ka samu, ai ba ƙaramin alkhairi ka samu ba, babban alkhairi ne. To wannan in za ka yi, ka yi aswaki malam, ko kai buroshi malam, ka zo ka tsaya kana karantawa, mala'ika zai haɗa baki da kai, karatun na shiga cikin cikin mala'ika. Rawahul Bazzar bi isnadin jayyidin la ba'sa bihi, wa rawahu Ibn Majah ba'dahu mawqufan wa la'allahu ashbah. Wa an Aisha, daga Aisha radiyallahu anha, zaujan nabiyyi, mai ɗakin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Sauran hadisai uku da za mu karanta zuwa ƙarshen babin a su da'ifai ne, ba su inganta ba. قال فضل السواك بالسواك، فضل الصلاة بالسواك على الصلاة بغير سواك 70 ضعفا، cewa wai a sallan da aka yi da aswaki ta fi wacce ba aswaki sau 70, to wannan bai inganta ba. رواه أحمد والبزار وأبو يعلى وابن خزيمة في صحيحه. وقال في القلب من هذا الخبر شيء، فإني أخاف أن يكون محمد بن إسحاق لم يسمعه من ابن شهاب. رواه الحاكم وقال صحيح على شرط مسلم. كذا قال، ومحمد ابن إسحاق إنما أخرج له مسلم في المتابعات. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لأن أصلي ركعتين بسواك أحب إلي من أن أصلي 70 ركعة بغير سواك. Cewa wai raka'a biyu da aswaki a tafi raka'a 70 ba aswaki, shi ma wannan bai inganta ba. Wa an Jabir radiyallahu anhu qala: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama: raka'atani bisiwaki afdalu min 70 raka'atan. Duk dai hadisan da suke zuwa kan raka'a da aswaki tafi wanda ba aswaki sau 70, duka wannan ba su inganta ba, yan uwa. To wannan babi mun kammala shi, saura kuma za mu shiga cikin alwala kenan. Eh, za mu shiga cikin alwala. Wa alaikum salam. Na'am malam, ma'aka. Bayan lokacin sallar asuba? Na'am. To yana ƙara tuna min cewa bayanin da ne wancan satin na ƙara yi kenan. Eh, satin da ya wuce kun san Malam Abdurrahman ya ce da Allah aiwa mutane tambihi akan asuwakin nan, musamman da asuba. Kada mutum ya fito sallan asuba bakin shi yana bamami malam, babu daɗi. A yi ƙoƙari a gyara. Mun yi magana kan wannan, har mun yi magana kan ma kuɗin cizo ko da cewa lallai sallan asuba a kula sosai da sosai, a kula sosai da sosai. Na'am, na'am malam, ma'aka. At-targhibu fi takhlil al-asabi ko a kwaɗaitarwa game da in za a yi alwala a dinga tsefe 'yan yatsu. Yana so ne na san cewa ya zo, kuma tun da ya shigo na gan shi.
In ba kai shiru ba zan ƙara bayani. Ka san ni, kai shiru ko na ƙara bayani? Zan ƙara bayani. At-tarhibu min tarkihi wa tarkil isbagi. Kar ka mai da abin wasa, bari bari. Ba a mun haka a majalisi na. Eh, ina da raha, amma kuma in na ga mutum zai wuce iyaka zan mai birki. Eh, ina da raha in ana karatu, amma kuma ba a mun wargi. Yawwa. At-targhibu fi takhlil al-asabi', kwadaitarwa game da tsefe yan yatsu. At-tarhib wa tarhibu min tarkihi, da kuma tsoratarwa game da barin tsefe yan yatsu in an zo alola. Mutum kawai zai yi alola kawai ya haka ya haka kawai, bai tsefe yan yatsun ba. Wa takhlilul asabi'i ne ahalar ya ce ko, to wannan takhlilul asabi'i din, yawwa, a tabbatar an yi shi. Wa tarkil isbagi, da rashin yin alola cikakka. Idan akhalla bi shay'in min al-qadar al-wajibi, in mutum ya sakaci da wani abu na wajibi daga cikin wajiban alwala. To wannan babi da akwai hadisai da suka zo a cikinsu ingantattu, kaman hadisin Bukhari da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wailul lil aqabi minan nari. Wannan ma al-Imam Malik ya rawaita cikin Muwatta Maliki cewa azaba ta tabbata ga digadigai waɗanda suke barin lam'a. Da akwai kuma wani hadisi wanda Tirmidhi ya ruwaita, wailul aqabi minan nari wa butunil aqdami, da diddige da kuma ƙarƙashin ƙafa, cikin ƙafa kenan. To da akwai hadisai waɗanda suka yi nuni akan muhimmancin kulawa ɗin da kar a bar lam'a. Amma da akwai hadisi guda ɗaya wanda kaman na ga malamin bai kawo ba, kuma wannan hadisin lalle ya kamata ya kawo shi, wato hadisin al-Imam Tirmidhi. Tirmidhi ya rawaici hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan ya zo wanke ƙafafu yana sa ƙaramin ɗan yatsan shi na hannun hagu yana tsatsefe tsakanin ‘yan yatsun ƙafafun shi. Wannan sunna ce, tsatsefe tsakanin, sai ya sa ƙaramin ɗan yatsan dan shine bai da kauri, sai ya tsatsefe tsakanin ‘yan yatsan ƙafafun shi. Shi wannan hadisin ya inganta, amma al-Imam Tirmidhi ya tambayi Bukhari, Bukhari ya ce ne wannan hadisi ne hasan. To amma na ga malamin bai kawo hadisin ba a nan, kuma shi ya kamata ma ya kawo. Domin idan an tsefe ‘yan yatsun ƙafafu, wanda malamai ma suna magana akan tsefe ‘yan yatsun ƙafafun wajibi ne ko ba wajibi ba ne. In ba kula ba malaman, in kun kula malaman fiqh sun ce a tsefe ‘yan yatsun hannu, ‘yan yatsun ƙafa ana so a tsefe don su a haɗe suke ko da yaushe. To amma hadisi ya zo wanda Tirmidhi ya ruwaita, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya amfani da ƙaramin ɗan yatsan shi ya tsefe ‘yan yatsun ƙafa. To wannan hadisi ya kamata malam ya kawo shi a nan wurin. Domin idan an kawo hadisin tsefe ‘yan yatsun ƙafafu a nan wurin, to kaga ‘yan yatsun hannu ai ya fi zama wajibi, saboda kowane ɗan yatsa kaman yana zaman kanshi ne, yana aikin shi ne shi kaɗai. To ya kamata insha Allah kafin mu tashi zan yi ƙoƙari na karanta muku hadisin Tirmidhi ɗin. Da shi ya kamata a buɗe babin. Da shi ya kamata a buɗe babin, saboda hadisan da malam ya kawo a farkon babin, da hadisi na farko da na biyu da na uku, dukkansu da'ifai ne. To tunda da akwai hadisi wanda yake hadisi ne hasan, to shi ne ya kamata malamin ya kawo ainihin ya kafa dalili da shi, ba da waɗannan da ya kawo ba. Ma'aziratan, barin ga shi wannan hadisin da nake muku magana a kai, lalle ya kamata na barin karanta muku shi.
Mun afuwa, gara nasa yau wato alhamdulillah, ga hadisin na gani. Masha Allah. Yawwa. Bari in karanta hadisin. Ya ce Al-Imam Tirmidhi ya ce an Asim ibn Laqit ibn Sabra an abihi, wato Laqit ibn Sabra kenan sahabi. Qala, ya ce qala annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce idza tawadda'ata, idan kai alola, fa khallil asabi'a, ka tsefe yan yatsu. Kaga wannan hadisi al-Imam Tirmidhi ya ce wa fil babi an Ibn Abbas, akwai hadisin Ibn Abbas akan tsefe yan yatsu. Mun samu sahabi biyu kenan, akwai hadisin Laqit ibn Sabira, akwai hadisin Abdullah ibn Abbas, akwai hadisin Mustawrid ibn Shaddad, akwai hadisin Abu Ayyub al-Ansari, dukkan sun zo da tsefe yan yatsu. Yace hada hadithun hasanun sahihun wal amalu ala hada inda ahli ilmi, malamai sun tafi akan haka. Annahu yukhallilu asabi'a rijlaihi fil wudu'i, ya tsefe in yatsun kafafuwa a wurin alwala. Wa bihi yaqulu Ahmad wa Ishaq, wa qala Ishaq yukhallilu asabi'a yadayhi wa rijlaihi fil wudu'i, zuwa ƙarshe. Sai wata ruwayar, ruwayan Ibn Abbas, idza tawadda'ta fakhallil baina asabi'i yadayka wa rijlaika, idan kai alwala ka tsefe in yatsun hannaye da in yatsun kafafuwa. Shi ma Tirmidhi ya ce hada hadisun hasan. Sai kuma hadisin Mustawrid ibn Shaddad, shi kuma ya ce ra'aitu Rasulallahi, ya ce na ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama idza tawadda, idan yana alola, dallaka asabi arjilaihi bi khinsarihi, annabi yana cuɗa yan yatsun kafafun shi da ƙaramin ɗan yatsan shi. Yace hada hadisin hasanun gharib. Sai hadisin Laqit ibn Sabra wanda na fara karantawa yau, sai kuma hadisin Abdullahi bin Abbas, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala idza tawadda'ta fa khallil asabi'i yadayka wa rijlayka. Wa'annan su ne hadisan. Mun samu hadisan sahabbai uku, Mustawrid ibn Shaddad da hadisin Abdullahi bin Abbas da hadisin Laqit ibn Sabira, dukkan sun tabbatar da ainihin mas'alan tsefe 'yan yatsu. Wayannan hadisai sun inganta, kuma da su ne malamin ya buɗe wannan babin da ya fi dacewa, amma ya fara su da hadisai. Ka san wato duk wani abu da ɗan adam ya rubuta bai rabuwa da mantuwa, tun da ba Ƙur'ani ba ne. To amma dai mu mun karanta sai a riƙe. عن أبي أيوب يعني الأنصاري قال قال رسول الله قال خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال حبذا المتخللون من أمتي. النبي ya fito mana ya ce madalla da masu tsefewa daga cikin al'ummata. Qalu, suka ce wa mal mutakhalliluna ya rasulullahi, ya rasulullahi, me kuma al mutakhalliluna? Qala al mutakhalliluna fil wudu'i, wa'anda suke tsefewa wurin alola, wal mutakhalliluna min at-ta'ami, da wa'anda suke yin sakuce in sun ci abinci, ba sa barin haƙori, nama ya taru a haƙori, duk yadda yayi awa ɗaya biyu in aka ciro zaka ji yana wari, saboda miyau yana da ƙarfi sosai. Amma takhlilul wudu'i, amma tsefewa a wurin alwala, fal madmada, kurkuran baki, wal istinshaq, da shakarwa, wa bainal asabi'i, da tsefe yan yatsu. Wa amma takhlilut ta'ami, to amma tsefe abinci, fa min at-ta'ami, in mutum ya ci abinci yayi sakuce. Innahu laysa shay'un ashadda 'ala al-malakaini min an yaraya baina asnani sahibihima ta'aman wa huwa qa'imun yusalli. Abu ne wanda malam mala'iku ba sa jin daɗi su ga musulmi yana sallah ga abinci a bakin shi, a tsakanin haƙoran shi duk ga abinci, babu daɗi. Kaga sai haƙorin mutum ya dasashe har ya wani abu kore-kore kaman gantsa kuka gantsa kuka. Ya kamata duk sai a yi ƙoƙari a kiyaye. Sannan kuma wanke haƙorin nan fa bai da tsada.
Ko da haƙorinka ya yi ja, ko ya yi baƙi, ko ya yi irin gantsa-kuka gantsa-kukan nan, bai da tsada. Lokaci bayan lokaci ya kamata ka je a wanke ma, kamar mu mashaya tea, kullum muna cikin shan kofi ko muna cikin shan tea, haƙoranmu na yawan ja. To wanke haƙorin nan da yake ba a so kai ta yi wai kullum kullum hakan nan dan yana da ƙarfi sosai, amma dai ko da a shekara gaba ɗaya nawa ne wanke haƙori? Ya wuce naira 15,000 ne? 2,000? A ban aike ku ba wallahi. In ka je inda ake yi a 2,000 aka balla maka haƙori, kar ka ce ni na aike ka. Ni dai na san inda aka yi min ƙarshe wurin 15,000 na bayar. Yau wato kar ka je wurin mai arha. Nawa? 5,000? Ni fa masu 2,000 nan ban aike ku ba fa. Ka san Najeriya ko mun ma, wato in ka ji abu mai arha to in ka ji mai tsada kuma to mai kyan kenan. Wato har ma an saba ma, in ma ana so ka sai abu sai a sa mai kuɗi da yawa, za ka ce a wannan mai kyan ne tun da ka ga yayi tsada. Kai, la ilaha illallah, mu dai ba a iya mana kenan. Amma malam, me kace? Au, to yana ina ne na gan shi? Dubu nawa? 5,000. Kala biyu ne.
Akwai fine scaling, akwai normal scaling. Akwai wanda in ba a taɓa ma mutum ba mai yawanci, mutum bai taɓa yi ba a rayuwar shi ya yi. A irin wanda ake cewa fine
Eh, a shekara sau biyu ko? To ka ji ma. Wai Malam Abdullahi ya ce kana yi ne ko kana da abokananka da suke yi ne? To ya ce ka zo ku gan shi an idar da sallah. A'a, ni ina isar da saƙo ne. Da Allah wa ya ji ne Malam Abdullahi ya ce? Yau cewa yi wannan kwastoma ko? Ba ni na faɗa ba, ga shi ya faɗa, ba ruwana. In an idar da sallah ka zo. Yawwa, ka zo fa. Yawwa. A'a, ni zan biya ne? Ba ruwana. Babu ruwana. Shi dai da ya kira. Ni zan ga ce ma a musu? Ni ai almajiri ne, ni ina naga kuɗi. Ni almajiri ne, ina naga kuɗi malam. Shi dai Malam Abdullahi da yake sai da motoci, shi yake da kuɗi, amma ni ko tumatir ba na saidawa. Na'am. To wannan abu yana da kyau jama'a. Ni ne mamaki ma da aka ce 5,000, gaskiya ne mamaki. The last time da aka yi min wurin 15,000 na bayar, amma dai yauwa har da location ko ina ganin shi yasa. Nawa first class ne? A'a, nawa ba first class ni ba kauye ne kaji. To gaskiya yana da kyau jama'a, kun ji ma ashe akwai sauƙi. Ashe mutum za a ma iya mai wankin haƙori naira 5,000. Kaga da sauƙi wallahi. Jama'a dan Allah a dinga yi. Allah ya sa ban da asibiti ballantana wani ya ce ina neman kwastoma ne. Ni almajiri ne, ni Qur'ani nake karantarwa da hadisi da fiqhu akan mazhabar Imamu Maliki. Yawwa, ban da asibiti, kada wani ya ce mun ina abin nan. Ko ba haka ba ne? Amma gaskiya jama'a a dinga yi. Yar 5,000 ɗin nan a je a bayar a yi wankin haƙorin nan. A je a bayar a yi wankin haƙorin nan. Kai kanka idan ka yi za ka ji daɗi wallahi malam. Duk inda haƙorinka ya ɗan tara wani datti ya taru ya taru ya staining, duk za ka ga duk za a cire. Kafin su wanke ma za su nuna ma ka kalli haƙorinka. Idan an gama kuma a nuna ma, kai kanka ka san sun ci kuɗin. A samu a dinga yi jama'a. Kuma yadda ya faɗa ɗin nan haka ne. Ni ina ce ma sau ɗaya a shekara ya isa, amma shi da yake da kuɗi yake nema ya ce sau biyu a shekara. Amma aikin shi ba likita ba ne, ko ba za mu ja da shi ba tunda aikin shi ne. A dai dinga yi gaskiya jama'a, a kyautata sosai. Su ma iyali an taimake su. Yawwa, in su ma iyali ɗin su ma aka kai su, su ma duka duk aka wanke musu, shi ma ai duk yana da kyau. Addinin Musulunci addini ne na tsafta malam, addini ne na gaye malam, ba addini ne na ai ta dagajan dagajan ba malam. Babu kyau, ai kyau malam, ai fes malam. Ya ce mene?
Rawahu at-Tabarani fil Kabir wa rawahu aidan huwa wal Imam Ahmad kilahuma mukhtasaran an Abi Ayyub wa Ata qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: habbaza al-mutakhalliluna min ummati fil wudu'i wat ta'ami. Ma dalla da masu tsatsefewa cikin al'umma ta, tsatsefewa wurin alula da tsatsefewa kuma wurin abinci. Wa rawahu fil Awsat min hadisi Anas wa madar turuqi kulliha ala Wasil bin Abdurrahman ar-Raqashi, wa qad wasaqahu Shu'ba wa ghayruhu. Wa an Abdullah yani bin Mas'ud radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: takhallalu, ku tsefe 'yan yatsu, fa innahu nazafa, dan tsafta ne. Wan nazafa tad'u ila al-iman, tsafta na kiran mutum zuwa ga imani. Wal imanu ma'a sahibihi fil janna, imani kuma na tare da ma'abocin shi a aljanna. Rawahu Tabarani fil Awsat hakaza marfu'an, wa waqafahu fil Kabir ala Ibn Mas'ud bi isnadin hasanan wa huwa al-ashbah. Wa ruwiya an Wasilata radiyallahu anhu an nabi sallallahu alaihi wasallam qala: man lam yukhallil asabi'ahu bil ma'i. Wannan hadisin yadda na faɗa muku bai inganta ba, cewa duk wanda bai tsefe ‘yan yatsun shi da ruwa ba, khallala Allahu bin nari yawmal qiyama, ranar alkiyama Allah zai tsefe ne da wuta. Wannan bai inganta ba. Mun dai san tsefe ‘yan yatsun hannu wannan wajibi ne. Tsefe ‘yan yatsun kafa malamai sun ƙara wa juna sani a kai, amma kar ku manta na buɗe muku da hadisi na Abdullahi bin Abbas da hadisin Mustawrid ibn Shaddad da sauran sahabbai duk da na karanta cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tsefe ‘yan yatsun kafa, kai ma ka tsefe, shikenan ka zama ahlus sunnati. Rawahu Tabarani fil Kabir. To ina gani ya kamata mu tsaya a nan wurin saboda an nuna mun cewa lokaci yayi. Abinda muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, kurakuran mu Allah ya gafarta mana. Za mu tashi a darasi na 33, haka ne ko na nawa ne? 33 ba? To insha Allah ta'ala Allah ya kai mu lafiya. A wayannan babubbuka, kamar yadda kwanakin baya aka yi min tambihi na dinga yin tambayoyi kan fiqhu, to wannan babubbuka dama akan fiqhun suke magana. Ai kaga yau alula muka taɓa, to kaga ba buƙatan yin tambaya kenan, sai dai mu ci gaba har mu wuce babukan ibada, sai in mun zo kan wa'insu babukan sai mu dawo da tambayoyi da muka saba yi. Na'am malam, bismillah. Na'am. Na'am. A'a, wannan mutum ya ba kanshi fatawa kawai. Ko ba haka ba ne? Cewa yi idan mutum ya yi sakace daga bakin sai ya ciro nama ko abinci, me ya matsayin shi? Shine malamin kanshi akan wannan. Kai kai ne malamin kanka. Ni na ba da wata fatawa wani ya ji kyama, ba ruwa na, ban ce ba. Yawwa. Akwai wata tambaya banda wannan? Na'am malam. Na'am, sai ta hannu. Na'am? Na'am. Na'am malam. Haka. Na'am, tambaya ce mai kyau, tambaya ce mai kyau, Allah saka ma da alkhairi. Yace idan mutum ya zo alola, kun san wanke hannu na farko ɗin nan ai sunna ne ko? Zuwa tsintsiyar hannu haka, zuwa wuyan hannu. To ya ce to idan ya tsatsefa hannun shi a na farkon nan, da ya zo zai kuma wanke hannun har zuwa gwiwa, kaga shi wannan wajibi ne. To sai bai tsefe hannun ba, akwai wata matsala? A'a, babu wata matsala. Eh, wannan da kai na farko din ya wadatar, ya shigar da wannan, shi kenan. Na'am, jazakallahu khairan, tambaya ta yi amfani sosai. Na'am, to za mu tsaya nan gabaki ɗaya. Abinda muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, kurakuran mu Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Ta ko ina ana ta nufin ƙasar mu da sharri. Ana ta nufin ƙasar mu da sharri. Jiya ne ko shekaran jiya waɗansu sun fito suna ta zanga-zanga a Abuja wai a saki wani wanda shi kuma yake so a raba Najeriya ma gaba ɗaya. Wai kuma ka san an sa su ne. Can kuma kwanakin baya su kuma suka danna America, suka je suka ce wai ana kashe Nasara a Najeriya. Daga waɗannan an danne su, wa'ancan an danne su, an ba su ansa. In ma kashewa ne, ai musulman ake kashewa.
Wayancan kuma sun bullo da su kuma a saki ɗan tawaye ta ko'ina, Allah yana ganin su. To Allah muke roƙo ya zaunar da mu lafiya. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka zaunar da mu lafiya. Duk wanda yake nufin mu da ƙasar mu da addinin mu da al'ummar mu da sharri, Allah ka shirye shi. Allah ka shirye shi. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين مالك. آمين آمين.